Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da abin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto ƙasa wacce ake kwatance da ita, wanda ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke taimaka mata wajen haɓaka tattalin arzikinta. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu a dangane da abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai kana ɗaya daga cikin nan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun haɗe kansu sun zamto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, domin duk abin da zai faru a ƙasashen da saninsu abubuwan suke faruwa. Sai dai kuma wasu da yawa suna maganganu dangane da abin da ƙasar Libya take wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da 'yan ƙasar Malin, domin kuwa ka san cewa mai sauraro, a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda yake zaune a ƙasar Libya yana bayyana ƙorafinsa sakamakon irin abubuwan da ake musu a ƙasar ta Libya. Wasu da yawa sun fito suna kira ga shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan a ɗauki mataki akan wannan lamari. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakkun rahotannin. Ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ibe wanga na Burkina Faso in aikuwa ne ka aike shi da cikinka da aka
Ibe na Burkina Faso ta yin gatan uwarka ne aka mai ce bai ci. Uwarka aka ce ga ta ce bai so mai dalili, kuma Allah ya ɗebe mana tare da kai albarka, Allah ya tsine maka albarka duk wanda tare da kai. Ni Buba na da ke hancin uwa ce. Duk wanda ke sauraron magana mai dalili yana jin daɗi. Ubangiji Allah ya sa a tura etajin da cikin gindin uwar shi kuna ga can kuku. Don mai jin daɗi abin da mai dalili ke gayi, Allah ɗebe mu uwar shi albarka gaba da baya, gaba da baya, recto verso in ni wanda tamma zahi uban da uwar shi na kuntuma mu uwa ta bura. Ibe na yo mai dalili da wanda a tare da kai, da masu da wanda da masu baka wurin kwana, da masu gaisa da kai, da masu duk uban sa da mamu uwa kaf. Duk wanda ya san yana son mai dalili cikin rayuwar shi, cikin rayuwar shi dai uban shi ya hau ko babu wani. Duk mai son mai dalili cikin rayuwar shi, uban shi ya kunduma mu uwa. Wanda kana sakare kana shege dan asara, shekara 13 ana cutar yan talaka Nijar saboda kai kana sai da fiya wata da lemari, an kuma da baka jika 850 50. Duk wanda ya taɓa baka albashi Nijar, uban shi ya ci uwa ce. Duk wanda ya kira ka a minister, duk wanda ya ƙara kiran mai dalili yana mishi maganar Nijar, Allah ya tona asirin uwa ce rana tsakiya tana tutu ga hili. Mai dalili uwarka uwarta wadda ta kai arman uwarta ta ma uwarka sadaka, ubanta ya ci uwa ce. Wanda ya taɓa sanin uwarka, duk wanda yake gaisa da uwarka cikin wannan watan Ramadan, Allah ya ɗebe mu shi albarka.
Ibe wanga na Burkina Faso in aikuwa ne ka aike shi da cikinka da aka yi mai tayi me ya ce? Yace a'a, ya fi son a bar shi kaftan kinai. Duk da cewa da kai da shi tare ce ka bugun goma duk fuci su ne. Waɗanga mutane 700 da aka ce an yi asizina sonar taron can amana ƙasa da aka aiwatar a kwanan baya. Ai in akwai hankali gami da tunani, Wannan abu da aka yi amfani da ku kuka aikata ya kamata ya zame muku darasi. Ranar 10 ga watan Maris da kuka zo kuka mika ma Tchiani kundi, ranar 11 ga watan Maris take yanke ci ya rushe ku, shikenan ba ku da wani amfani, an muku matsan lemun tsami. Abubuwan da kuka zayyana ma Tchiani cikin kundin ku na cin amanar ƙasa, ko ya aikata su ko bai aikata su ba, ba ku da bakin magana saboda an riga an rushe ku. Babu abin da ya muku saura illa ku kuka da idanuwanku. Yanzu saboda Allah jama'a.
Na ce duk wanda an tare da mai dalili Allah ya ɗebe mai albarka. Ka ce wani ma Allah ya ɗebe mai albarka. Mu mai dalili ba kowa ba ne gare mu, étranger ne. Ubanka ga yanan shi Allah zai ɗebe mai albarka. Da kai da ubanka Allah ya ɗebe muku albarka. In ma ubanka ke zuga ka, uban shabirge na mu uwace. Duk wanda mai haƙƙin ƙasa ba mu tare da mai haƙƙin ƙasa. In ban da Allah ya tsine mu albarka, kana jahili shege dan asara, ana zagin mai dalili kana tare mishi. Na tattara mu uwarka da kai da ubanka kun kuma samu uku. Kai sauri sauri wajen ga bidiyon ba na gogewa ba ne. Duk mai zagi na yasa hoton koshi ina cin wata fa.
Salamu alaikum, yau saƙon mu a yau Libya mun kai.
Jinjina ce da kuma karramawa.
Zuwa Komisar Abdulaziz, yau muna le 23, 23 ga watan uku, 2025, shekara ta 2025.
Aka ce yabon gani ya zama dole. Lokacin da magabatan mu ko waɗansu jagorori daga cikin mu suka yi kurakurai ko suka yi kuskure, muna fitowa mu soke su. Haka lokacin da suka yi abu a yaba, ya kamata mu yabe su. Muna jinjina ma Komisar Abdulaziz da na Libi na irin jan ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa an taimaka ma waɗanda suke cikin buƙata.
Kuma sha Allah tabaraka rahman. Allah ya saka ma wannan bawan Allah da alkhairi, kuma ƙoƙarin da yake yi da jajircewa da yake ta yi akan al'umma, wannan abu ne mai kyau, abu ne wanda daman ya cancanta, ya kamata ga duk jagora. Duk wanda ya anshi wakilcin al'umma to ya sani ya yi tsaye tsayin daka akan wa'annan al'umma, akan wa'annan mutanen.
Ka yi abin da cancanta 'yan Nijar mu gode wa Allah mu kuma jinjina maka. A yau hukumomin Libya da kansu sun san cewa Nijar an samu sauyi. Allah ya biya ka ya kuma saka ma da alkhairi.
Komisar Abdulaziz wanda yake shine babbanmu a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Libya a halin yanzu insha Allah. Muna jinjina ma Komisar Abdulaziz yadda muke gani yana kokowa akan matsalar ɗan Nijar saboda ya ga ya faranta ma ɗan Nijar albarka abin gashi da rai. Muna muika mashi gaisuwan mu da jinjina kuma da yi mashi fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ba ya taya shi ikon yin aiki da gaskiya da abin da gaskiya ke so.
Tuskun Nijar na yaba mishi dangane da namijin ƙoƙari da shi kai, shina aikin shi yadda ya kamata cikin wanga birni na Tripoli. Allah ya kare shi da makiya, Allah ya raba shi da mahasada na kusa gare shi. Dan Zabarmawa ke cewa hange ga haru kuruwa ke da bar ganin mutum na kusa gare ka yana maka dariya, ta kan iya ko wata manufa gare shi. Da haka to Allah ya tsare ka da ire-iren waɗannan mutane, mu ne maka fata alheri.
Kuma muna ƙara muku ƙarfin gwiwa na cewa wannan abu na kirki da kuke yi, ku ci gaba da yi, dan Allah ya sa ƙasar mu nan kowa da effortin shi ne yake kamawa dan a samu. Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba ku ɗaukaka, tunda mai yin kirki shi kullum ake wa fatan ɗaukaka. Fierté ne Komisar Abdulaziz na Libi wanda yake representant Niger, kuma gashi nan ya zama shine wa da baba da ƙane da tonton da ɗan uwa na mutanen mu na Niger da suke Libi.
Muna addu'a Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara mai jajircewa. Komisar Abdulaziz kenan wanda ke cikin garin Libya a Tripoli. Mutane da yawa 'yan uwa sun jinjina game da ƙoƙarin da yake yi, kuma suna gani suna cewa gaskiya abu ne mai kyau, abu ne wanda ya kamata a yaba mai. Muna addu'a, muna kuma kira Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa na ƙoƙari tsayawa akan al'ummar shi. Wato mu sani dukkaninmu amana ce, dukkanin wani mutum wanda wani yake ƙarƙashin ka amana ce gare ka. Haka ne Annabi ya ce, hadisi ne na manzo Allah. Dan haka wannan abu ne wanda abu ne mai kyau, duk wanda yake yin sa kuma a jinjina mai, a ƙara mai ƙwarin gwiwa na cewa ya ƙara jajircewa. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya ba da sa'a da rabo.
Allah ya saka mishi da alheri. Sako daga Tous pour le Niger.
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai kauce in isar da sako na ga dan marayan zaki, Komisar Abdulaziz. Kai mun gani mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi Komisar Abdulaziz. Komisar Abdulaziz, babu hayaniya sai dai aiki. Komisar Abdulaziz, ka nuna ma ɗan Libi gata, ka nuna ma 'yan Libi soyayya. Kuma a tarihin ambassadeur ta Niger ba a taɓa samun wanda ya kafa tarihi irin naka ba. Wanda zai shi yau an kai ma 'yan Nijar farmaki, ya tashi ya bar iyalinsa, ya bar gidansa, ya zabura ya kai hari kai tsaye wurin neman 'yancin ɗan Nijar irin Abdulaziz. Na gaishe ka ɗan marayan zaki. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kare ka, Allah ya maka jagora, Allah ya tsare gabanka, Allah ya tsare bayanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Komisar Abdulaziz, na barka lafiya.
Assalamu alaikum, ku yi sharing, ku yi partager. La Chine.
La Chine ta ce za ta yi intervenir, za ta tura sojawanta zuwa yaƙin Ukraine. La Chine ta ce ta yi prêt ta yi intervenir zuwa Ukraine domin a samu lahiya. Ku dubi abin da affiché. La Chine est prête à déployer ses soldats en Ukraine. Allah ya kawo kwanciyar hankali, Allah ya taimaki Rasha, Allah ya taimaki shi. Muna tare da ku. Salamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana samun ci gaba. Haka zalika kuma wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana irin ci gaban da suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu nan da wasu 'yan shekaru, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa ci gaban da ake samu a halin yanzu ci gaba ne wanda ya kamata a ce kowa ya san da shi. Haka zalika kuma mutane da yawa suna alfahari da shi, sakamakon yadda kowa da yawa yake ganin cewa wannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu al'amura ne wanda ya kamata a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso su nutsu su ga cewa sun ƙara dange ƙasashensu, kada wasu 'yan ta'adda da kuma wasu ɓata gari su shigo cikin ƙasashen nasu domin su hautsina musu ƙasa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance mai sauraro da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.